Ya isa ya ce as-salatu imaduddin. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Wa man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Wanda duk ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya rusa ta ya rusa addininsa. Mutum kai ya zaci zai yi wasa da sallah, ya zaci kuma yana da wani abu a wajen Allah. Malamai shine suke ba da misali cewar mutumin da duk ba shi da jari, ba zancen ya ce wai ina jiran riba ta zo. Ya san yaudarar kansa yake. Ba shi da jarin ma da zai business da zai bare ya jira riba, amma ya zauna kawai ce yana jiran riba ta zo, to me yayi da zai jira riba? To haka duk mutumin da bai tsaye da sallah ba ko yake wasa da sallah, to sallan nan ta sa wato wasan nan da yake da ita da bai tsaye da ita ba, duk abin da yake ganin ma yayo na addini bai yi ba. As-salatu imaduddin. Kaga dai ya ishe mu kamar yadda gashi malam yanzu muka yi a karatun namu na yau, ba irin halin da mutum zai shiga, ko karatun mu na wancan zaman namu da muka taso yake cewa mutukar mutum yana cikin hankalinsa to sai yayi sallah, kuma ba zai jinkirta ta ba in ba larura ba. To balantana kamar yadda abin da ka faɗa, mutum wani halin sa na duniya ne yake yi ya bar sallah tana wannan. A to ai kaga wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi mai ban tsoro da yake faɗa yana cewa ma bainal muslimi wal kafir illa tarku salah. Ba abin da ke tsakanin musulmi da kafiri sai barin sallah. Da zaran musulmi ya bar sallah to ya zama kawai ya faɗa cikin wannan, ji annabi. To bare ya batta ba dalili, ya batta lokacinta, kuma wani harka ce ta duniya ta ɗauke shi. Ai wannan kadai in aka yi la'akari da abubuwan da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, za ga cewar yanzu mutane masu wasa da wannan sallah to duniyar ta yi rinjaye a zuciyar mutane, ko kuma Allah ya yi nisa daga mutane ake barin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam tanahu salatu alal fashai wal munkar lam yazdad min Allah illa bu'dan. Wanda duk sallah bata hana shi da alfasha da munkari ba, to ba abin da yake ƙara da Allah, kullum nisa yake ƙara da Allah. To ba yadda za a yi kuma sallah ta hana ka alfasha da munkari, sai ka yi ta a lokacinta, sai ka yi ta daidai. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haka Allah ya ce sallah an sa ta akan mu'mine lokaci wakatacce. Allah ya sa kowace sallah da lokacinta, kuma lokacin nan mai hadari. Mutum ya bar sallah da gangan, duk da dai wasu sun bambanta. Misali kaga sallah asar ita ce take da tsananin hukunci ma, kuma zaka ga wani abu da ibtila'i da shi dan yake sa mutane an fi barin sallar asar din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya bar sallar asar rana ta faɗi bai yi ba ba dalili na shari'a, duk abin da ya tinsan da ya balaga har zuwa wannan lokacin ya rushe duk abin da ya. Haka manzo Allah ya ce faka annama wutira ahluhu wa malu, kamar ya rasa ƴaƴansa da dukiyarsa gaba ɗaya. Kuma yanda zaka san maganar malamai suna faɗan fassara maganar manzo Allah, suna faɗan manzo Allah tsananin maganar da ya faɗa, duk mutum ya san tsananin ta. Wutira a kalmar Larabci ba wai kawai mutum ƴaƴansa sun mutu da dukiyarsa ba. Misali akwai bambanci tsakanin mutumin da, Allah kiyaye mu, ɗansa ya mutu, yana da ɗa guda ɗaya shi kaɗai yake da shi, shine yake sa rai zai zo ya hau duk abin da yake kai, kuma ɗan ya taso da nagarta a cikin abin da uban yake kai, ya faɗi ya mutu. Ai kaga zai ji zafi mai tsanani. To amma bai kai zafin wanda yana zaune kawai a gida da ɗan nan nasa mai irin wancan, a zo a ce da shi ga ɗanka an yanka shi. Ai kaga zafin ya fi guda biyu ma, da zafin ya rabu da ɗan, da zafin irin kisan da aka yi masa. To shine wutura, shine wutura. Amma Allah yake mana wanda duk ya bar sallar la'asar rana ta faɗi ba shi da wani uzuri na shari'a, bai yi ta ba rana ta faɗi, to kamar yana nan a zo a kayansa a gabansa a yayyanka su da 'ya'yansa da dukiyarsa, yana kallo a cinna mata wuta a har komai nasa a gabansa a rufe. Wannan kada ya isa. Allah ya kiyaye. Na'am, alaikum salam. Na'am. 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 Eh, wani ce sai ta hagu, wani ta kaza. Ya abin yake? Eh, kamar yadda muka faɗa, mun yi wannan karatun a baya. Ina tambaya cewa kamar yanzu sallah, mun liman yana tsaye zai sallah shi da mutum ɗaya, kaga mutum nan zai tsaya a daman liman, zai tsaya a daman liman ba a gunsa ba, wanda mun yi hadisan a cikin Bulugul Maram. To daga nan mutum na biyu ya zo zai ɗora akan wancan mutumin, amma za su yi baya su ba wa liman, liman yana gaba su suna baya, sun ɗauko daga daman liman su can. To suna ƙaruwa, za su zamana an suka ƙaru a ce sun cike sahu guda ɗaya, za su sa liman ne a tsakiya. To wasu dubi imamukum, haka ake so. To za su, to misali za a zo sai zamana sun zo za su yi sallar su, liman gashi da mutum 10 misali, za a zo a tayar.
To daga ina su fara ɗauko sahu? Ai daga daman liman aka ce a fara. Liman misali nan ne kibla, ina tsaye ne liman, za a fara daga nan, ga sahu zai fara. To ba zai yi a ce wai nan ne damar liman, daga can za a ɗauko sahun a zo a yi wannan ba, ba haka ba ne. Daga nan za a ɗauko ai nan, tunda inda mutum ɗaya ne daga nan zai fara, nan ne daman, ai nan ne daman zai a yi nan. Mutane suna rikitarwa, na ga ana yin wani clip. Misali yanzu muna wani zamani ne na kowa sai ya shiga ya faɗa abin da ya ga dama addini. Bayan Allah nan sun ajiye addinin nan, sun yi iya ƙoƙarin su da ikhlasi da ilimin, in ilimin ne da kowa ya ajiye. Amma yanzu ƴan ba na iya sun yawa da ƴan wasu wanda suke so wai lallai abin da bayan Allah al'umma Allah suke kai ko su misali mu nan muna kan mazhabin Imam Malik. Mazhabin nan ta Imam Malik, mu sani fa ƴan uwa, mazhabin Imam Malik ya kamata ma mutum wanda ma mu muke kan mazhabin musamman me muke riƙe da shi. Wanda yanzu da zamani ya lalace kuma ya nisa da kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama. Yanzu wasu mazhabobi har suna da magana akan mazhabar Imam Malik. Mazhabar Imam Malik fa ita ce mazhabar mutanen Madina. Eh, domin duk a wayannan ahlul mazahibin, duk mushaidan nan ba wanda yake shine cikakken dan Madina kuma komai nasa na Madina in ba Imam Malik ba. Kuma yana da maizi akan shauran imaman nan, ba wai dan ana rena su, a bu mai sai rena musu, ba wai rena musu ake ba, amma falala ce kowa ko a kai ko annaba akwai wanda ya gobe. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, haka Allah ya ce. Haka sabon manzo Allah ba duk ɗaya suke ba, wani ya fi wani, wani ya fi wani, ya fi haka. Wayannan imaman, Imam Malik shine Imamu darul hijrati, a Madina yake, kuma duk malaman sa mutanen Madina ne, kamar da ake faɗa. Yana da malamai sun fi 70 amma duk mutanen duk a mace bai taɓa fita ma ya karatu a waje ba. Imam Malik an ce sau ɗaya taɓa tafiya ya je aikin hajji. Kuma yana da wata falala daban wanda ke da irin wannan falala, sai da ya shekara 60 shi ke hamsa salawat a masallacin Annabi. Shi za ake ce masa Imamu darul hijrati, limamin gidan hijira Annabi. Wannan wasa za ta ba mutum ya wannan Imam Malik har yanzu a zo wai an zo da wani abu da wai sabanin nasa, har a ga inda wayancan imaman da suka saba ma Imam Malik din ba sun saba masa ba ne akan ko raini ko ma muna fito mu zo mana wata mas'ala ce za ta zo a wannan lokacin da a lokacin imamin ma ba ita a fitar. Na sha kawo mana misali akan irin wayannan, a fitar mata da matsayi. To balantana Imam Malik kuma sannan ga wata abu da yake ƙara da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wani ya ce ya kusanta a rasa malami al'umma ta sai malami guda ɗaya wanda za a dinga kaɗo abin hawa ana zuwa wajensa neman ilimi. Duk malaman hadisi ba zai saba, malamai zamanin Imam Malik sun tabbatar maganar nan da Annabi faɗa a kansa shine wannan malamin, saboda ba malamin da aka taɓa yi wanda ake yo hawa ake tuwa wurinsa neman fita irin Imam Malik. Mutum yana ɗan shekara 10 ya hau limancin masallacin Annabi, ya hau yake ba da fatawa a masallacin Annabi, wanda yake saboda fatawarsa da ilimin sa har sai da kai suna faɗin wata karin magana, la yufta wa malikun bil Madina. Ba zai yi ai fatawa Imam Malik yana nan wani ya fatawa nan ba zai yi, saboda abin da to shine fa duk abin da aka ɗauko su da salan nan su tun ka ɗauko tun daga Ahadari, Ishmawi, Qawaidi, Ishmawi, Ahadari, Ishmawi, Isiya, Risala, Askari, Muktasar, duk wayannan an yi su ne ba akan mazhabin Imam Malik. Ba mazhabar da take da littafai da yawa kan irin mazhabin Imam Malik, ba mazhabar da ta tara masu malamai dima dima irin mazhabar Imam Malik. Yanzu shine za a zo maka da wani abu sabanin wannan, har a ce wannan duk abin da aka yi ba daidai ba ne, sai yanzu aka daidai, kuma ka tsaya ma kai kana da hankali ka saurari wannan. Ai kai ne ma abin tuhuma, in dai ka san ƙwarai ba, in dai ka san abin da kake kai, ya wani zai zo maka da wani abu kuma ka saurare shi? Bare Imam Malik ɗin kamar da kullum ake faɗa, gashi abin irin maizin da Allah ya bar, kamar ina daga falalarsa da ake faɗa, malamai suke faɗa, wanda yake wannan abu ne waƙiyan, ba abu ne wai shaci faɗi ba. Za ka ji yanzu kamar da nake faɗa, rashin kunya da rashin mutunci ya yawa, kowa ya fito ya faɗa abin da ya ga dama. Ka ji ma an ɗauka ana cewa wani wai kawai kuna wani bin jita jita, maganganun Imam Malik ne jita jita, wanda suna faɗa cewar ilimin addini gaba ɗaya kaf ina cikin sabon manzo Allah, su 100,000 da 20,000, wannan kuma haka yake dole, saboda su suka cira daga Annabi. To ilimin sahabban manzo Allah sun yi ijma'in cewar mutum biyu duk sun tara ilimin sahabban Annabi, sai na Ali da Abdullahi bin Mas'ud. To sun yi ittifaqi cewar fuqaha sab'atu na Madina sun tare ilimin wa'annan biyan gaba ɗaya: Ubaidullahi bin Abdullahi bin Utbah bin Mas'ud, Urwatu bin Zubair, Sa'id bin Musayyib, Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar, Sulaiman bin Yasar, Abubakar bin Amr bin Hazm, Kharijatu bin Zaid bin Sabit. Su bakwai ɗin nan sun tare duk ilimin sahabban can gaba ɗaya. Su biyan wancan ko su 100,000.
To sun ce ba wanda Allah ya baiwa ya tara ilimin wa'annan bakwai sai Imam Malik. Malam, yanzu a dinga kawo wani abu, zai ga ana ta wani kilif cewar ma wani ma na gani ma ya wani kasami can ya isa ma yayi magana abu nan akan irin ma ya isa yi magana, bare wa'ancan sarka ga bayan Allah. Ina yana wani waira duk gargajiya, wani mutum ya zo ya tarar da liman yana ruku bai dago ba, ya zo shi ma ya yi Allahu akbar, ya je ya samu tasbih, sai ya ce ya samu sallah. Wannan gargajiya ce, wannan ne gargajiya. Mata yan uwa mutane musamman mutum shi sa Imam Malik yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhu dinu. Wannan ilimin fa addini, ku san wajen wanda za ku cire addini. A yanzu lokaci ne ma ya kamata ka san wa za ka saurara. A kowa ne zai magana addini ka saurare shi. Yanzu nan sai cire maka ba imani. Yanzu musamman zamanin namu bala'i yayi yawa, kana ji kana kunne kunnen ka an ga annabi wata magana, kai kanka da kaji wallahi ka fitar ga addini musulunci da zuciyarka ta kana. Yanzu nan kana ganin wani zancen banza yanzu saboda ma rashin tsarki, ba tsaya an yi addinin daidai ba, ba tsaya an yi annabi hidima ba, ba a tsarkin zuciya. Kana gano wani tudun wani shashacen banza can ana ce wani professor kawai, kana gano tudun ta yi magana, ai ko wannan magana ta sa abu duba, ya ga annabi magana haka ce abu duba, tun ka fita daga addini. Manzon Allah subhanahu wataala ya ce sai na Abubakar, sai na Umar, yanzu zan bata aikin akan magana kawai suke a gaban annabi bai ce komai ba. Bare kai yanzu ka zo wani ya kasami can wanda baka ma sani ba, dan halak ne ko ma ba dan halak ba ne, ya magana akan manzon Allah, kuma haka tsaya zaka saurare shi. Allah kiyaye mu. An taɓa yin wannan magana akai, suna tambaya akan cewar qada'in sallah bina'i za a yi ko qada'i. Hadisai guda biyu sun zo a ɗan taƙaice, amma mun sha yin magana a nan. In mutum ya yi sallah ya zo ya samu sallah, abin da ya samu shine zai mai farkon sallarsa ya yi bina'i, ko abin da ya samu shine ƙarshen sallarsa zai yi qada'i ne. Hadisai biyu sun zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo ya samu liman ya bi shi, abin da ya samu ya bi liman, abin da ya rasa falyaqbi, yayo ramuwa. Wata ruwaya kuma falyabni, ya ciko, yayo gini akan abin da ya faru. To idan hadisai suka zo akan matsala, mun karatu a cikin Bulugul Maram, mun sha yi ma, an sha tambaya ta akai, na faɗa, to amma ta yi sannan baka nan. Idan mutum ya to in hadisai guda biyu suka zo, matsaloli hadisai suka zo, ɗaya ya zo da wannan, ɗaya ya zo da wannan, malamai akwai matakai da yawa da ake ɗauka. Da farko za a ɗauki ɗaya a gaya hadisan duk ingantattu ne. In ɗaya ya fi ɗaya inganci, dama za a ɗauki wanda ya fi inganci da shi za a yi hukunci. In duk ingantattu ne, to za a duba a ga ɗaya ya shafa ɗaya, domin a ɗaya yana zuwa ya hukunci shafa ɗaya. To wanda ya shafe shine ya zo ya shafa wancan, shi kenan wancan za a ajiye shi kawai, wannan an yi nusuwa da wancan hukunci. In kuma a duk babu, duk ba wanda ya yi nusuwar kowanne, duk za a yi aiki da su. To shikenan malamai suna da mafita a nan da yawa. Wasu sai su ga cewar za su ɗauki kowanne ka ɗauka kai aiki da shi, annabi ne ya faɗa kai daidai, amma abin da aka fi so in zai yiwu ka haɗa su gaba ɗaya ka tafi da su. Aljam'u aula min al-iman, kamar da suke faɗa. Hadisai sun zo guda biyu, idan da zai yiwu duk a aiki da su, to ka ɗauka ka yi aiki da su ya fi ka ɗau ɗaya ka ajiye ɗaya. Ka ɗauka ka yi aiki da su, wannan ko a hankali, kai da kanka a hankalinka, annabi ne ya faɗa abu guda biyu, gashi zaka iya ɗaukan, ba zai yiwu zaka iya ɗaukan ɗaya ka bar ɗaya, kowanne ka ɗauka ka yi. To amma sai ga wani ya zo shi zai iya haɗa dubin yayi, wanne ya bi? Wanda ya ɗauka ya haɗa dubin. To ba wanda yake irin wannan irin mazhaba Imam Malik. Mazhaba imami in aka zo, in dai hadisai sun inganta, ba nasuhu ba mansuhu ba wannan duk abubuwan, to zai ɗauka ya haɗe su ne ya aiki da su. To yana daga abin da mu mazhaba Imam Malik muka aiki da wa'annan hadisan gaba ɗaya. Ka zo ka rasa sallah, sai suka ce ka misali a sallar magariba, ka zo sallar magariba ka samu raka'a ɗaya, kana samun raka'a ɗaya, to shikenan liman ya sallama, zaka tashi. To idan ka ɗauki ƙaba'i, to zaka ramo raka'o'i biyu ne, zaka tashi kai raka'o'i guda biyu a jere gaba ɗayan su, kowace kai mata Fatiha da sura a bayyane, kaga kayi ƙaba'i. In kuma bina'i zaka yi, to zaka ɗauko, in ka tashi sai kai raka'a ɗaya, kai mata Fatiha da karatun sura a bayyane da waye, ka zauna kai zaman ta, ka tashi ta ƙarshe kai mata Fatiha fakat, karatu a ɓoye, wannan kayi bina'i. To mu sai muka haɗa dubiyan Imam Malik, mazhaba imami, muka haɗa dubiyan. In ka tashi sai kai raka'a ɗaya da Fatiha da sura a bayyane, ka zauna zaman tahiya, ka zauna zaman tahiya, kaga kayi qaba'i. Da ka zauna zaman tahiya za ka yi bina'i. Da ka tashi za ka ta ƙarshen ita ma kuma kai mata karatun Fatiha da sura a bayyane, kayi qaba'i, kayi bina'i. Mun yi qaba'i a ƙauli, mun yi bina'i a fi'ili, duk mun haɗa hadisan da annabi.